الآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mahalarta wannan taro, masu unguwanni da shugabanni na agaji da malaman makarantu da aramomi da muƙaddamai da halifofi da shehannai da dukkan malaman da suka gabatar da muhadarori, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya ba mu ikon ganin wannan rana domin biya karatun maulidi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka saba yi duk shekara. Yau za mu dubi martabar annabawa, martabar fifikayya tsakanin annabawa, ba martabar fifikayya tsakanin annabi da mutane haka fararen hula ba. Martabar fifikayya tsakanin annabawan Allah, wani ya wani. Farkon abin da za mu fara dubawa domin ɗora wannan tubali shine aya a cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Baqara, inda Allah ya fara da cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا. Wannan aya tana nuna mana cewa ba tsakanin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da mutane haka ba, a'a, tsakanin Sayyidina Rasulullah da sauran annabawa, yaya tsarin fifikon darajar su yake? Allah ya ce: tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Waɗannan manzannin mun fifita shashinsu a bisa shashi. Wa rafa'a ba'dahum darajatin, sannan mun ɗaga shashin wasu annabawan sama da wasu wajen mukami da darajoji. Sai Allah ya fara lissafi, kamar Allah subhanahu ta'ala an yi sauraro, ana buƙatar aji daga cikin masu darajojin kamar wa da wa. Sai Allah subhanahu ta'ala yake cewa: wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Allah ya ce mun ba wa Annabi Isa dan Maryam alayhi salam bayyinat, wato ayoyi, mu'ujizozi na keta tunani, abubuwan da annabi zai yi domin masu neman ‘yar kula da shi abin ya shallake hankalinsu. Su ne mu'ujizozi ake ce da su ayoyi, domin ita aya shine alama. Annabi ana ba shi mu'jiza a matsayin aya don a tabbatar lalle wannan abin daga Allah yake, ba yin ɗan adam ba ne. To, wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat. Sai mu koma cikin Alqur'ani mu ga da cin bayyinat da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi Isa alayhi salam kamar me da me. Annabi Isa yana, Allah na faɗa mana cikin Alqur'ani da cewa: wa ubru al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Daga cikin mu'jizozin Annabi Isa alayhi salam akwai warkar da mai cutar baras, ko kuma warkar da makaho akma, da mai cutar kuturta wal abras. Sannan akwai raya matacce. Mutum ne ya mutu, amma in aka ce wa Annabi Isa ka tashe shi in kai annabin Allah ne, sai ce ku faɗa min sunan shi, ku nuna min kabarinsa.
A nuna masa kabarin yaro ko yarinya ko tsoho ko yaro ko tsohuwa ko yarinya, sai ya ja asma'ullahi al'azam, sai ce kai tashi ko ke tashi. To Annabi Isa yana da wannan, bayan warkar da makahu da warkar da mai cutar kuturta, kuma yana raya matacce ne, wa uhyil mauta bi idnillah, ina raya matacce amma da izinin Allah. Wannan na cikin wa ataina Isa ibn Maryam da muke magana a cikin Suratul Baqara. Wannan kuma wa ubrul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idnillah, ita kuma a cikin Suratul Ali Imran ne. Sai Annabi Isa ya ƙara cewa wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadda. In muka matsa gaba kaɗan cikin Suratul An'am, Bakara ta yi magana cewa wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Sannan an ƙarfafa Annabi Isa da Ruhul Qudus. Waye Ruhul Qudus? Shine Jibril alayhi salam. Da aka zo Suratul An'am, Suratul Ali Imran, sai ya faɗi irin ayoyin da Allah ya bashi. Da aka tafi cikin Suratul Anfal, Suratul Ma'ida kai. Da aka ci Suratul Ma'ida, shi kuma sai Allah subhanahu ta'ala yake sake ƙari akan wannan ayoyi da Allah ya ba Annabi Isa alayhi salam a cikin Suratul Baqara, a cikin Suratul Ali Imran kai. Yace wa id takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr bi idni fatanfuku fiha fatakunu ta'iran bi idni wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi idni wa idh tukhriju al-mauta bi idni wa idh kafawtu bani Isra'ila anka idh ji'tum bil bayyinat فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. Wannan kuma Allah yana tunatarwa Annabi Isa irin ni'ima da ayatin bayyinat da Allah ya bashi. Shine Allah yake cewa wa id takhluqu, ma'ana wadhkur id takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr bi idni. Ka tuna ni'imomin da muka maka da ƙarfafa ka da muka yi da Ruhul Qudusi da waɗannan ayoyi makujozi da muka maka. Daga ciki akwai takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr bi idni. Kana sana'anta, kana kera tsuntsu. Annabi Isa zai iya yin hoton tsuntsu da tabo ka hay'ati at-tayr, kamar tsuntsu haka zai yi shi. In ya yi shi kuma sai ya busa masa rai sai ya tashi. Kuna gani waya cikin me? Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat fatanfuku fiha, sai ka busa, kai busa a cikin wannan abin da ka yi shi da tabo. Fatakunu ta'iran bi, fatakunu tayran da wata ruwaya ko qira'a. Mu a ruwayar mu ta Warshu daga Nafi'u, qira'ar Nafi'u, ruwayar Warshu, fatakunu ta'iran bi idni. Taban da aka kera sai Annabi sai ya masa busa sai ya tashi da izinin Allah. Wa tubrul akmaha wal abrasa bi idni, wannan an karanta ya can. Wa id tukhriju mauta bi idni wa id kawtu bani Isra'ila kafaftu bani Isra'ila, da Allah ya wa Annabi Isa mu'jiza ce tunda Allah ya jero kame bani Isra'ila da yi na rashin nasara wajen cutar da shi, shi ma a cikin mu'ujizar Annabi Isa, saboda lokacin da suka bi Annabi Isa alaihi salam suna so su masa aika aika su kashe shi, sai Allah ya ce wa rafi'uka ilayya mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Allah sai ya ɗauki Annabi Isa, sai wanda ya kusan kama Annabi Isa sai aka mayar da shi kamanni irin na Annabi Isa alaihi salam, sai suka zo suka kama shi a matsayin shine Annabi Isa da ya bi shi cikin Baitul Maqdis zai kama shi, sai suka kama shi suka tsire shi ne suke yin wannan hoton mutum mutumi din sun bankare shi a jikin cross. To abin da ya sa muka lissafa wannan, saboda Allah shine ya ce wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat, ya ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. To sai mu koma waɗannan mu'ujizozi da Allah ya ba Annabi Isa kafin a ambace su, Allah ya ce waɗannan manzannin mun fifita wasu a bisa wasu. To Allah ya kawo Annabi Isa. Idan muka duba Annabi Isa zamaninsa a wajen risala ya yi maƙwabtaka da zamanin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Shi yasa aka kawo shi. Me yasa ba a kawo Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba? An kawo shi. Sannan kuma kowa ya sani ba yadda za a yi a gabatar da Annabi Isa alaihi salam a kan shugabansu. Shi ɗin Taha ya ce wa laqad ahidna ila Adama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. To su ulul azmi shine wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza, shine muqami na ulul azm. To a nan sai mu koma, tunda Allah ya ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, Qur'ani ya nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kat, shine shugabansu. Hatta ba a naɗa annabi sai in yayi cappa, yayi bai'a ga manzon Allah tun azal, tun a alamu zarri, sai annabi yayi bai'a ga manzon Allah sannan zai zama manzo. Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina, ko mu ce wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ko kuma ka ce wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Wannan ayar tana da abun mamaki, tana da abun tsoro, tana da abin daɗi na burgewa, na nuna martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ka tuna martabar manzon Allah lokacin da muke alƙawari da annabawa. Wannan wani taro aka yi a fadar Allah tun kafin kaunu, tun kafin halicci duniya. Allah sai da conference da duk wani abin wani bawan Allah da ake ce da shi annabi ko manzo, annabi manzo ko annabi ba manzo ba, duk sai da Allah ya tara. Tunda an ce wa id akhadha Allah mithaqan nabiyina, saboda mutum ba zai zama mursali ba sai ya zama annabi ya zama mursali, amma mutum zai iya zama annabi bai zama mursali ba. Yasa hikimar sai Allah ya ce wa id akhadha Allah mithaqan nabiyina, bai sai mithaqal mursalina ba. An fahimta? Mithaqan nabiyina, saboda sai an biyo ta annabta ake zama mursali. Da haka in an ce an yi alƙawari da annaba, kenan an yi da mursalai. Amma aka ce an yi da mursalai ne babu annaba, to tunda wani mukami ne wanda ya zama akwai shi, akwai annabi yana dukkan mursali annabi ne, amma ba dukkan annabi ne mursali ba. Shi Allah ya ce wa zakarallahu mithaqan nabiyina lama atainakum ko ataitukum, lokacin da muka baku hikima ko littafi, muka ce kai annabi sunanka Annabi Isa, mun baka Injila, kai Annabi Musa mun baka Attaura, kai Annabi Dawuda mun baka Zabura. Dukka ba a bawa Annabi Isa Injila ba, ba a bawa Annabi Musa Attaura ba, ba a bawa Annabi Dawuda Zabura ba, ba a bawa Annabi Ibrahim Sufi Ibrahim ba, da sauran Annabi Musa ba ba Sufi Musa ba, duk ba a ba su ba, sai da Allah ya zauna ya yi conference su. Wa hikimatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Kun yadda zan ba ku muƙami mafi girman martaba a cikin halittuna na dukka gaba ɗaya, shine annabta da risala. Zan naɗa ku amma da sharadi. Me sharadin ya Allah? Thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Sannan wannan manzo sallallahu alaihi wasallama mai gaskata abin da yake gaban ku na littattafai, zai zo da littafi amma ba zai karyata naku ba, zai gaskata naku, amma nashin ya haɗiye naku, duk shari'ar taku tana cikin tasa, taku kuma ba lalle ne a samu dukkanta a cikin ba, za a samu taku a cikin littafinsa gaba ɗaya, amma littafinsa rabin nasa ma ba za a samu a cikin littattafan ku ba. Kun yadda idan la tu'minunna bihi, in kuka haɗa zamani da shi za ku yi imani da shi. Abin da muke so mutane su riska a nan, Allah ba cewa la tu'minunna bihi, za ku yi imani da shi. Ku lura da kyau, abin tambayar shi ne fa, in kenan manzon Allah ya zo, dukkan addini ba addini ba ne, tunda sai an yi imani da nasa sannan za a haɗa nasu da nasu zai zama addini. Ma'ana addinin Sayyidina Rasulullah zai haɗiye nasu gaba ɗaya, kamar yadda Qur'ani ya haɗiye hukunce-hukuncen sauran littattafai, to haka addinin zai haɗe shari'o'insu duka, sannan su imani da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su bar nasu, tunda manzon Allah nasu ya haɗa da nasu gaba ɗaya, sannan fa su zama tukunna mataimakan manzon Allah, ba kuma a su zanna a mukaminsu na annabawa ba. Wannan shine abun mamaki. Annabawa ne, amma in suka haɗa zamani da manzon Allah za su ajiye na tasu shari'ar, za su karɓi ta manzon Allah, sannan su fa ba annabawa ba ne, su a matsayin sahabbai za su fito masa mataimakan sai ne. Wala tansurunnahu, za ku taimake shi. Su ai masu taimakon annabi sahabbai kenan. In annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da sauran annabawa suka haɗa zamani, sunansu sahabbai, shine annabi. Sai da Allah ya ba da wannan sharaɗin. Allah ya ce qala aqarartum, ko kuma qala a aqarartum, shin kun yadda? Kun yadda a rattaba hannu? Kun yadda da wannan? Me suka ce? Qalu aqararna. Suka ce mun yadda ya Allah, in muka haɗu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a gidan duniya, mu sahabbansa ne, za mu koma addininsa. Sai Allah ya ce to shikenan, ba za a tashi haka ba sai an kafa shaida. Fashhadu, mala'iku suna nan, annabawan suna nan, zati yana nan. Ya ce to ku shaida. Sai Allah ya ce shaidar ba ku kaɗai ba, ni ma da ni za a shaida, wa ana ma'akum mina shahidi, ni ma ina tare da ku cikin masu ba da shaida. Mun yi alƙawari da ku, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗan Amina da Abdullahi kuka haɗu da shi ku haɗa zamani ɗaya da shi, ku sahabbansa ne, shine annabi. Ni ma na mun tarattaba wato yarjejeniya akan wannan, shine wa idza kazallahu mithaqan nabiyina. Babban kuma abin da zai firgita mutum saboda girman martabar manzon Allah, lokacin da Allah yake magana da annabi da wani annabi, ba da annabi da wani mutum ordinary ba. A lura da kyau, da annabi da annabawa yanzu Allah yake magana, ba da fararen hula ba, masu matakin farko a fadar Allah, da su Allah ya haɗa yake magana da su da manzan Allah. Su a janibi guda, manzan Allah a janibi guda, ana jinjina nauyin martabobinsu gaba ɗayansu, ana nuna duniya, ana nuna al'umman nan cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama martabarsa ta ninka duk abin da ɗan adam yake tunani. Shi Allah ya ce faman tawalla ba'da zalika. Wannan shine abin tsoro. Duk wanda ya juya bayan wannan alƙawari da muka yi na cewa in suka haɗa zamani da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi sahabi ne, manzon Allah ɗan Amina da Abdullahi shine annabi, in ya juya baya kan wannan alƙawarin, ka ji abin da Allah ya ce fa ulaika humul fasiqun. Ka duba dan Allah girman kalmar nan. Annabawa ne fa aka haɗa ake kallon hadara ta manzon Allah, ake kallon ake wannan magana. Duk wanda ya juya baya kan wannan alƙawarin, to ya kasance daga cikin masu fita daga da'a. Ba za mu ce fasikanci kai tsaye ba, annabawa ne, zaci ne yake da dawa faɗan wannan. Kai dole in ka zo ka girmama janabi na annabawan Allah. Amma me da za mu yi mulahaza, duk halittar da aka haɗa ta da annabi Allah, manzan Allah yake kallo. Sai ka ga darajar manzan Allah ta shallake tunaninka. Wannan kenan. Sannan annabi Musa shi ma mu'jizozin da aka bashi, ko kuma mu dawo, shin wannan mu'jizozi da aka bawa annabi Isa alayhi salam, annabi sallallahu alaihi wasallam yana da su ko bai da su? Yana da su har da ƙari, saboda babu lokaci. Sannan annabi Musa, Allah ya ce wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila idh ja'ahum faqalu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mashura. Tis'a ayatin bai, Allah ya ce mun ba annabi Musa ayoyi guda 9. Annabi Ibrahim kuma an bashi me?
Daga cikin mu'jizozinsa an ba shi zafi ya zama sanyi, kirgo zai ci mana lokaci. Sannan a cikin mu'jizozi da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa annabawa akwai karɓaɓɓiyar addu'ar da kowane annabi ya yi, Allah ya amsa. Sannan shi ya sa in muka duba muƙami na Annabi Ibrahim ɗin a cikin ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, amma duk matsayin da yake da shi na cewa shi Khalilullahi ne, wa taqadallahu Ibrahim khalila, duk da cewa shi ma an bashi kullu ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, mu'jizarsa da ta shahara shine yana da mu'jizozi da yawa, amma wannan ta shahara kissarta ta buwaya cewa an maida masa wuta ta zama sanyi irin na aminci, ba sanyi irin na firiza ba, sanyi irin na kamar AC. Sannan duk da wannan mukamin nasa, sai da ya roki Ubangiji subhanahu wataala kada ya kunyata shi ranar tashin alkiyama. Allah yake cewa wala tukzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wannan ana so a nuna maka tilkar rusul da muka fara, wannan tubalin da muka dora a kansa muke tafiya. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din. Annabi Ibrahim ne a nan yake roƙon Allah wala tukzini yawma yub'asun, ya Allah kada ka kunyata ni ranar tashin alkiyama. Annabi Ibrahim alayhi salam. Amma manzon Allah shi bai nemi hakan ba, Allah yake bashi. Abin nufi mu'ujizozi na sauran wasu annabawa ne suna nema, suna kamun kafa. Sannan shi kuma sayyidina Rasulullah Allah ne yake ɗauka ya bashi kuma ya ƙara masa, bilasali har ta shafi al'ummarsa. Shi kuma sayyidina Rasulullah sai Allah yake cewa yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Wannan ayar ita ma can Annabi Ibrahim alayhi salam da muƙami na kulla badaɗayin Allah, shalele ɗan gaban goshi a fadar Allah, yake cewa wala tukzini yawma yub'asun, ya Ubangiji kada ka kunyata ni ranar tashin alkiyama. Shi kuma da Allah ya ce a yauma, a wannan ranan yawma yub'asun da Annabi Ibrahim yake kamun kafa da Allah kada a kunyata shi, shi Allah ya ce a'a, yawma la yukhzillahu an-nabiyya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wannan ranar, ranar da Allah ba zai kunyata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne. Shi Allah ma yana wanke ranar cewa shi annabi ma ba za a kunyata ba, shi kuma Annabi Ibrahim yana kamun kafa. Sai Allah ya ce kai, ai martabar har ta shafi al'ummar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce wallazina amanu ma'ahu, wanda suka yi imani da manzan Allah, suka tafi akan imanin, suka aiki, suka yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce kai, har su ma ba zan kunyata su ba. Mukamin da Annabi Ibrahim yake nema, Allah ya ba manzan Allah babu tambaya, har yayi including din al'umman nan a cikin cewa ba za a kunyata su ba su ma muddin sun yi riko da manzan Allah, ma iya su wajen koyi da aiki da umurni da biyayya da hani da sauransu, suna bin maganar manzan Allah ma'iyar da kenan ma'anawiya. To da haka walladina ma'ahu fil iman, fi ittiba al-awamiri wa ijtinab nawahi, wanda suka yi imani suka kasance tare da shi wajen bin umarni da hani da koyi da shi, to su ba za a kunyata su ba. Sai Allah ya yi ƙari ya ce a wannan rana ɗin kuma su waɗannan muminan zai kasance tare da sayyidina Rasulullahi sallama, nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. A ranar Allah zai musu wani haske, tun da ranar lahira in mutum mai zunubi ne ranar duhu ce a wajensa, amma muminai ranar haske ne. Tunda manzo Allah na cewa yati ummati yati yawmul qiyamati ghurra muhajjalin min asr wudu, ya ce al'umma ta za ta zo ranar tashin alkiyama tana masu farin sofa ne, gurbin alolarsu duk zai dinga haske. To banda wannan hasken na gurbin alola, Allah ya ce nuruhum yas'a baina aydihim, hasken imanin su na kasantuwa da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tunda an ce ba za a kunyata shi ba, su ma an sa su, to za a musu hasken da zai dinga haska shi. Kuma manzo Allah dama shi kansa hasken ne sallallahu alaihi wasallam, shi kansa hasken ne. To amma kuma ta samu haske kasantuwar ta yi tarayya da bin umarnin manzon Allah Da imani da shi, da girmama shi, da dukkan abin da Allah yake so a yi a janabi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Baina aidihim, gaba garin su ga haske, wa bi aimani, haka daman su akwai haske. Sai kuma Allah ya ba da dama a wannan rana, tunda an ce ba za a kunyata Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa ba, sai Allah ya ce to an ba ku dama ku yi ƙarin roƙo akan wannan garaɓasar da Allah ya ba ku ba tare da tambaya ba, ba tare da manzon ku ya tambaya ba sallallahu alaihi wasallama, kuma abin ya shafe ku, to mun ba ku dama ku nemi wata addu'a mu ƙara muku. Suka ce yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Har an ba da damar addu'a. Kaga ƙari kan ƙari, daɗi kan daɗi, ga kasantuwa tare da manzon Allah, ga haske gaba gare su, ga haske a damansu, ga Allah ya ba su lamanin cewa su yi addu'a, shine atmim lana nurana. Sai Allah musu ilhama cewa kada su nemi wani abu, wannan hasken da ya kasance tare da su, kasantuwarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ce Allah ya cika musu shi, kada ya rabu da su har cikin gidan aljanna. Shine atmim lana nurana, ya Ubangiji a cika mana wannan hasken, waghfir lana, kuma ka mana gafara, innaka ala kulli shay'in qadir. To wannan abin da Annabi Ibrahim alayhi salam yake roƙo, yake kamun kafa da zati cewa a yi masa shi, kuma manzon Allah yana zanne, Allah ya ce mun maka, mun yi al'ummar ka, mun ba su dama su nemi ƙari. Allah ya musu ilhama cewa su nemi ƙarin hasken, suka nemi ƙarin hasken, kuma suka nemi ƙarin gafara domin Ubangiji kuma yayi. Wannan shine tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. In muka dawo Annabi Isa, Annabi Musa alayhi salam, cikin suratul Taha, mai Annabi Musa alayhi salam yake cewa rabbi shrah li, da aka ce da shi ya tafi wajen Fir'auna da shi da ɗan uwansa Harun, Annabi Harun, su je fa qula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Sai qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha. Amma sai Allah ya Annabi Musa alayhi salam, saboda ya san dagawa ta Fir'auna da jabbaranci na Fir'auna da kangara ta Fir'auna da guluwi na Fir'auna, sai yake neman inshirahu sadr, Allah ya yaya masa kirjinsa, ya cire masa tsoro, ya cire masa shakku, ya cire masa fargaba. Yace rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shi bai nemi inshirahu sadri ba. Allah ya ce masa alam nashrah laka sadrak ya rasulullah, ba mu yaye maka kirjinka, wani ɗauke maka duk wasu ainihin kunci da shakku da nauyi da fargaba da komi. Wada'na anka wizrak, ko a rafa'na alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, kuma ka ɗauke maka wani nauyi da yake bayan ka, wace a aba'ur risala, nauye-nauyen manzanci duk ka isar, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa da duk manzancin da Allah ya koshi da shi. Allazi anqadha dhahrak, wanda ya nauyaya, wato wannan nauyin da muka ɗauke maka, wanda ya nauyaya bayan ka na risala da umarni da hani na Allah. Wa rafa'na laka dhikraka. Anan ce karatun Annabi Musa alaihi salam sai ya shigo da na Annabi Idris. Wa rafa'na laka dhikraka, Allah ya ce ya Rasulullah, ai mun ɗaukaka ambatanka. Annabi Idris Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaukaka Annabi Idrisu zuwa wani muƙami maɗaukaki. Shi ko manzon Allah muƙamin da ya je shine ma Allah qablahu ins, inda ɗan adam bai taɓa zuwa ba. Shi Annabi Idris tsakanin sama ina ga ta ɗaya zuwa ta uku ne ina ga yake, amma Allah ya ce rafa'na makanan aliyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya tsallake saman bakwai, ya tsallake Sidratul Muntaha. Ita Sidratul Muntaha da Allah ya a matsayin magariyar tikewar wasu halittu ne, ba magariyar tikewar manzon Allah ba. Shi magariyar tikewar manzon Allah kawai shi inda Allah ba wanda ya santa sai Allah. Sidratul Muntaha, inda Sidratul Muntaha Wannan ta wasu halittu ne tun daga kan Jibril abin da ya ƙasa da sauran halittu, amma manzon Allah shi ba Sidratul Muntaha ba a wajensa. To anan Allah ya ce alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka. Wato mun ɗaukaka ambatanka. Ɗaukaka ambato a nan malamai suka ce shine idza dhukirtu dhukirta ma'i. In za a ambaci Allah, in ji Allah yace sai a ambace ni tare da kai, shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. To wannan dai shine a taƙaice saboda a lokaci, insha Allah anan za mu takaita. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan makaranta da ɗalibanta da malamanta wanda suka assasa, muna roƙon Allah ya musu albarka, ya ƙarfafa ta, ya girmama ta, ya ɗaukaka ta, ya wa malaman buɗin da za ta fi haka, ɗaliban su ma Allah masa buɗin da za su ga wani mataki domin su waiwayo baya su gane nan ne asalin fara karatunsu ko a nan sun amfana domin tallafar wannan waje da gina al'umma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.